Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma, mai sauraro, da kuma ƙungiyar AES, wanda ya kamata a ce, mai sauraro, a yanzu haka in dai ka kasance ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to kai ma tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu dangane da wannan batu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da batun dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Za ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu a kan sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya murna ya tsalle, domin wannan ba ƙaramin ci gaba ne ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu ba a kan dakarun sojojinta. Domin tabbas ya kamata a ce a godewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, yadda yake so a koda yaushe ya ga cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika, mai sauraro, a yanzu haka a ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso kyawawan abubuwa ne suke faruwa a halin yanzu sakamakon wannan ƙungiya ta AES. Domin a halin yanzu, mai sauraro, muddin ka ga an samu ci gaba a waɗannan ƙasashe, to wannan ƙungiya ta AES tana da sa hannu, domin ko wannan ƙungiya ba ƙaramin taimakawa waɗannan ƙasashe take ba su ci gaba a koda yaushe. Inda yanzu haka, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, za ka ji abubuwa mabambanta, wanda idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar AES, to tabbas sai ka yi murna kuma ka jinjina wa waɗannan shugabanni akan irin ayyukan da suke a koda yaushe, ba don kuma ba illa talakawan ƙasashen su samu nishaɗi, haka zalika kuma su ma su samu abin da za su ci har su rayu. A halin yanzu, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin. Ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Alaikum. Albishirinku 'yan Nijar, ku ce alhamdulillah. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin General Darme Abdurrahman Tchiani an ba sojawa kusan kimanin mutum 300 kowa gidan kanshi. Wannan gidajen da gwamnati ta ba da, ta ba da su ne bisa bashi ga sojawa su ringa biya kaɗan kaɗan cikin albashinsu har su samu damar mallakar gida na kansu. Wannan babbar dama ce wadda gwamnatin ƙasar Nijar ta ba wa sojawanta domin samun su mallaki gidaje nasu na kansu. Waɗanga matakai suna biyowa bayan daidai lokacin da wasu ƙasashe suke aiwatar da abubuwan kirki a cikin ƙasashensu, sai kaga 'yan Nijar da dama suna kwaɗayin irin waɗannan abubuwan a yi su a cikin ƙasarsu. To sai kaga gwamnatin mulkin soja ƙasan ba tare da ɓata lokaci ba sai ta aiwatar da wani abin da ya zarce irin waɗancan na waɗannan ƙasashen. Wannan al'amari ba ƙaramin tasiri da kuma baiwa jami'an tsaron ƙasar Nijar ƙwarin gwiwa su ci gaba da aikin soja ba, saboda samun gida ba zai musu wahala ba. Ina mutanen Tawalele, birnin Adar, garin maza hukuncin mata, yau za mu aje wasan tabbasana mu jinjina muku. Mun san cewa mutanen Adar, mutanen Tawa, mutanen kirki ne waɗanda suna da ɗa'a da ɗabi'a mai kyau da kuma karrama bako. A yau ya an sake zagayowa wasan kokowa da za a yi karo na 46 wanda za a yi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wannan wasan kokowa da za a yi ta takobi za a yi ta ne a birnin ƙasar Tawa.
A gobe idan Allah kai mu 20 daidai ga wannan watan na Disamba shekara ta 2025, za a zuba 'yan wasa kimanin mutum 80, mutum 20-20 daga kowace jiha. Za a buga kokowa a ganin wane ne zai samu nasara lashe wannan takobin da ake azawa. Ni ɗan yankin Tillabéri ne. Shin wai ku da sauranku da sauranku, kowa ya rubuto mini shi ɗan wani yanki ne, sannan kuma wani yanki kake fatan ya ci wannan takobi? Wannan takobi idan aka ci ta, wanda ya ci yana da miliyan 10, ba da kyaututtuka da dama da ake badawa ba, sannan kuma yana ƙara ɗaga martaba da daraja na yankin shi. Amma wannan al'amarin an ɗora shi ne bisa a ringa wasa da dariya da dai sauran abubuwa, saboda tabbatar da take tsakanin 'yan Nijar ta ci gaba da ɗorewa a kowane lokaci. Menene ra'ayinku game da kokowa na gargajiya da ake a cikin ƙasar mu ta Nijar? A kuma ɗaya ɓangaren, gwamnatin mulkin sojan ƙasashe guda uku, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso, sun samu damar kammala wannan babban bankin nasu na waɗannan ƙungiya ta ƙasashen AES, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. Wannan bankin an kafa shi ne a ƙasar Mali, sannan zai samu jarin kusan sefa miliyar 500. Kuɗi ne ba na wasa ba, waɗanda za a fitar da su domin ɓangaren abin da ya shafi harka na tattalin arziki na waɗannan ƙasashe, domin su kare kansu da zuwa cin bashi da Turawa da zuwa cin bashi da sauran ƙasashe, gudun matsala da kuma gudun a kulle musu kuɗaɗe. Za su ringa yin cuɗanni in cuɗe ka a cikin gida. A kuma ɗaya ɓangaren, idan muka leƙa makwabtan ƙasashenmu, za ku ji cewa ƙasar Senegal ta kafa wani babban kamfani a cikin ƙasar wanda zai ringa ƙera motoci irin na iko. Wannan kamfanin an kashe mishi kuɗi kimanin sefa biliyan 35. Maƙudan kuɗi ne ba kuma na wasa ba. Ana sa ran wannan kamfanin a duk shekara zai iya ƙera mota ɗaiɗaiɗai har mota guda 1000 na soja. Wannan abun ba ƙaramin ci gaba na ba ga wannan ƙasa, kuma ba ƙaramin ci gaba ne ba ga ƙasashe na Afirka, a ringa ganin cewa ƙasashen Afirka suna ƙere-ƙere nasu na kansu. Muna fatan matasanmu masu ilimi na harka na ƙere-ƙere a ci gaba da shiga cikin harka na ƙere-ƙere a koya, saboda ƙasa za ta yi alfahari da kai, 'yan ƙasa za su ƙara suma su yi alfahari da kai. A kuma ɗaya ɓangaren, idan muka leƙa makwabciyar ƙasarmu Najeriya, za ku cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya fito a gidan watsa labarai inda yake bayani akan kasafin ƙasar, kasafin kuɗi na ƙasar na shekara ta 2026. Na farko ya yi bayanin cewa za a ware kuɗi kimanin naira tiriliyan 5, mahaukatan kuɗi ba na wasa ba, domin a magance matsalar tsaro a cikin ƙasar Najeriya. Ɗaya kenan. Ɗaya ɓangaren kuma ya ƙara magana cewa nan da shekara ta 2026 zai kasancewa babu wani ɗan ta'adda ko kuma wani mai ɗauke makamai ko wani mai harka ta dai rashin gaskiya a cikin ƙasar Najeriya, duk za a bi a murƙushe su. Shin wani fata muke wa 'yan uwanmu na ƙasar mu ta Najeriya? Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu a gaggauce. Muna fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Menene ra'ayinku game da labaran da muka zo muka kawo muku a yau? Muna fatan Allah ya taimake mu, ya rufa mana asiri, ya kuma muna jagora. Mai magana Al'amin Mai Shadda a nan ƙasar Libya, a babban birnin ƙasar cewa da Tripoli. Muna na a wajen gasar. Muna sai da shadda, yaduna kala-kala da takalma. Lambar mu ita ce madara mai 3 10 90 431. Vive le Niger, vive la CNSP. Ahla ahla tahiyya likum, rabbi yahfazkum jami'an, yatikum as-sahha wal afiya. Kar ku manta ku ci gaba da sharing da kuma danna subscribe a kowane lokaci za ku samu sakonnin mu. Assalamu alaikum.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan al'amura suke kasancewa a halin yanzu na batun wannan mulki da ake yi a yanzu haka a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda masoyan ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu suna fatan alkhairi dangane da shugaban ƙasarsu, wato kuma shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda babu shakka mutanen Nijar sun bayyana cewa tsakaninsu da shi godiya ce, domin kuwa ya yi musu abubuwa waɗanda babu abin da za su ce mai sai dai su gode masa, ba don komai ba illa ganin yadda mai sauraro ka sani a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar zai bayyana yadda yake gani ya dace a ce a yanzu haka ba a dawo da mulkin farar hula ƙasar ba, sakamakon yadda mutane suke alfahari da mulkin Abdurrahman Tchiani, domin yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya faranta wa talakawan ƙasar Nijar ɗin. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke bayyana haka su ma da kansu ko ba a faɗa ba, domin sun bayyana cewa sun ga sauyi a mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. To a halin yanzu mai sauraro, idan ka leƙa ƙungiyar AES a yanzu haka, ka san cewa al'amura da dama suna faruwa dangane da batun Wannan ƙungiya ta AES, wanda babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a wannan ƙungiya, babu abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah, domin a koda yaushe wannan ƙungiya ba ta ƙasa a gwiwa wajen ganin cewa ta kawo ci gaba a ƙasashen AES ɗin, Nijar da Mali da Burkina Faso. Kuma kowanne ɗaya daga cikinsu a yanzu haka 'yan ƙasarsu suna son sa, duba da irin yadda yake kulawa da al'amuran ƙasashen. Domin a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso, fatan su shine a koda yaushe su ga cewa talakawan ƙasar suna jin daɗi, haka zalika kuma suna samun duk abubuwan da suke so. Hakan ne sa a koda yaushe mutane da yawa suke fatan alkhairi akan wannan lamari. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana a koda yaushe, kuma Allah ya kawo mana ɗauki a waɗannan ƙasashen namu gaba ɗaya, kuma Allah ya mana maganin maƙiya ƙasashenmu waɗanda suke so a koda yaushe su haddasa mana fitina. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.